Alhaji Hamisu Ɗan Jibga ɗansa ne ya kashe sa, amma ba ɗansa da ya haifa na cikinsa ba, ɗan yayansa. Wannan yaro yana zaune da shi a gidansa a nan sama Rugusau. Sun yi shekaru kuma da dama tare. Shi wannan ɗan shi ya ɗauko wuƙa ya daɓa masa a ciki sau uku. Shi kuma wancan abokin nasa yana da adda ya sara mishi sau biyu a kai.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara CP Muhammad Shehu Dalijan kenan a daidai lokacin da yake ƙarin haske akan yadda suka kama waɗanda ake zargi da kashe ɗan jaridan nan na Muryar Najeriya a jihar ta Zamfara, wato Alhaji Hamisu Ɗan Jibga. Kuma dai daga cikin waɗanda aka kama da hannu wajen kisan Ɗan Jibgan har da ɗan yayan marigayin, wanda kuma marigayin ne ya riƙe shi a gurinsa. Kuma dai an tsinci gawar shi Ɗan Jibga ne a cikin wata sokawe da ke bayan gidansa bayan waɗanda suka yi masa aika-aikar sun kashe shi kuma suka je suka cilla shi a ciki. Ga dai ƙarin hasken da wanda ake zargin, wato ɗan yayan marigayi Hamisu Ɗan Jibga, ya yi bayan da ya faɗa hannun 'yan sandan jihar ta Zamfara.
So muna zaune kusan 2006 muke zaune a nan cikin gidan shi. So muka samu saɓani da shi, duka dai saɓani da muka samu da shi cikin shekarar nan dai muka samu saɓani da shi. Irin abin da nake so shi kuma baya son shi. To ba dai shaye-shaye nake yi ba, kuma wanda nake tare su dai su suke yi, amma ni bana shaye-shaye. Na nuna mai ina son aikin soja ne, ina man ba zan je ba.
A nasa ɓangaren, kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara CP Muhammad Shehu Dalijan ya yi cikakken ƙarin haske akan yadda suka kama waɗanda ake zargin.
Na sani cewa za ku ji daɗin ku ji abin da ke faruwa game da ɗan jaridan ku da aka kashe shi sati 3 da suka wuce. To a yau ina tabbatar muku da cewa Alhaji Ɗan Jibga da aka kashe shi, mun kama waɗanda suka kashe shi. Kayansa da aka sata a gidansa aka je a sayar, aka sayar a kasuwa, mun kama wanda ya saya. Alhaji Hamisu Ɗan Jibga ɗansa ne ya kashe sa, amma ba ɗansa da ya haifa na cikinsa ba, ɗan yayansa. Wannan yaro yana zaune da shi a gidansa a nan sama Rugusau. Sun yi shekaru kuma da dama tare. Yaron yana da ɗan hali, yana tare da miyagun mutane. Ya so ya shiga aikin soja. Alhaji Hamisu ya gaya masa cewa shi ba zai yarda mutumin da yake da mugun hali ya yi mishi hanya ya shiga soja ba. Idan yana so ya mishi hanya, to ya canza halayensa. In ya koma na ƙwarai, shi zai zama mishi garanto ya je ya shiga duk aikin da yake so. Bayan lokaci wannan yaron bai canza ba, ya sake dawowa ya ce masa yana son ya shiga ɗan sanda. Ya ce shi fa ba zai yi ma wanda yake da mugun hali irin nashi wata hanya ya yi wani aiki ba. In yana so ya canza, in ya canza zai taimake shi ya shiga duk aikin da yake so. Da yaron da ya ƙi ya canza halayensa, shine sai kore shi daga gidansa. Sai ya je koma yana zama da abokinsa, sunansa Ibrahim na Baba. A gidan Ibrahim na Baba ne suka yanke hukunci na cewa ya kamata su je su sace Alhaji Hamisu Ɗan Jibga saboda su samu kuɗi a taimaki wannan yaro ya samu sana'an da zai yi. To a lokacin da suka zo su ɗauke shi su fita da shi, to shine fa sai ya ƙi ya bi su. A nan ne ana ja in ja, shi wannan ɗan shi ya ɗauko wuƙa ya daɓa masa a ciki sau uku. Shi kuma wancan abokin nasa yana da adda ya sara mishi sau biyu a kai. A nan dai take ya rasu. Bayan ya rasu suka ɗauke shi suka je suka ɗauki gawansa suka sa a cikin soak away a cikin wata makarantar Islamiyya.
Shi ma shugaban sashen Hausa na Muryar Najeriya wadda aka fi sani da BON, wato Tukur Garba Arab, wanda a ƙarƙashin sa marigayi Ɗan Jibgan yake aiki kafin a yi masa wannan kisan gilla, ya tofa albarkacin bakinsa a kan wannan kame.
Magana ta gaskiya, wannan kame da aka yi wanda yake tun kusan kwanaki kaɗan bayan an ga gawar tasa aka kama su waɗannan yara da ake zargi. Kamen bai zo mana da ainihin mamaki ba, kasancewar jihar da suke ana yawan samun irin waɗannan mutane waɗanda ke kama mutane suna garkuwa da su domin kuɗin fansa. Shi dai kawai abin da ya ta mana da hankali shine shi dai Hamisu Ɗan Jibga, kasancewarsa mutum ne jajirtacce wajen aiki kuma mutum ne mai alaƙa ta gari da sauran al'umma. Kamar yadda shi wannan yaro ɗin, ai gidan da suke zaune ma da mahaifinsa har ya rasu na Hamisu Ɗan Jibgan ne. Kuma Hamisu Ɗan Jibgan shi kullum shi ke ta ƙoƙarin ganin yaron nan ya samu tarbiyya ta gari, amma very unfortunately sai gashi kuma shi ne ya sanadiyar rayuwarsa.
Wanda yake wannan abu ne abin takaici, abu ne abin kaico, abu ne wanda yake mu Hamisu ba za mu taɓa manta da shi ba. Irin gudunmawar da ya bayar gurin ci gaban sashen Hausa na Muryar Najeriya abu ne wanda yake ba zai taɓa gogewa a cikin tarihi ba. Muna kuma yi masa fatan Allah ya ji kansa, ya masa rahama, iyalansa ya ba su haƙurin jure rashin, sannan kuma Allah ya kula masa da baya. Su kuma da suka aikata wani al'amari, tunda Allah ya taimaka 'yan sanda sun gano su, bincike yanzu a gabatar da su gaban kuliya ta sabo kuma su girbi abin da suka shuka. Wannan shine fatanmu.
To mu dai daga nan sai dai mu yi fatan Allah ya ji kan wakilin Muryar Najeriya na jihar Zamfara, wato Hamisu Ɗanjibga. Kana ya kiyaye mu daga aikata aikin da na sani, wanda 'yan magana ke cewa ƙeya ce a baya ake barota. Allahumma amin.